Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna a karo na farko game da yaƙin Pakistan da India. Yaƙin da yake da dogon tarihi, yaƙin da ya kwashe tsawon jimawar da wato mamayar Isra'ila ta yi akan Falasɗinawa. Duk da yake yaƙi ne da yake tashi lokaci-lokaci, ba wai yaƙi ne da ya wanzu yake kasancewa tsawon waɗannan shekaru ba. Ya tashi a 1965, ya sake tashi a 1971, ya ƙara tashi a 1999, shekara ta 2025 ya ƙara tashi, banda wasu 'yan tsirari ƙanana na tashe-tashe da makamantansu da suka faru tsakanin ƙasashen guda biyu. Mutane da dama sun tuntuɓe ni tun farko akan in yi tsokaci game da yaƙin India da Pakistan. Akwai wanda ma ya nuna damuwarsa sosai akan shiru da ne akai. Hakikanin gaskiya, abubuwan da suka faru a ɗan waɗannan kwanakin sun tadda abubuwa da yawa a kaina. Hakan ya zo a daidai lokacin da nake shirin yin aure da yunƙurin tarewa da ne a sabon gidana, wanda na magana ta riga ta gabata a kai. Sai kuma jarraba da ta biyo baya na gobarar da matata ta yi na ƙonewa da iskar gas, subhanallah, a wanda na riga na muku bayani a shirin da ya gabata, kuma addu'o'inku suna aiki, tuni tana samun sauƙi. Yanzu na je asibiti na same ta a zaune da jikinta tana hira da mutane, alhamdulillah waraka ta samu. To waɗannan dalilan sun sa ayyuka ba sa tafiya yadda ya kamata, shi yasa kuka cewa na jingine aikin musamman bayan waccan jarrabawa. Ban dawo cikin aiki na gadan-gadan ba sai da na ga cewa gashi ta samu sauƙi, sauƙin yana ta ƙaruwa, sai na ga cewa ya kamata a ce an dawo an ci gaba da aiki. Duka waɗannan dalilan na abubuwa da suka shagaltar da ni, banda su ma da wasu zuruf ɗin na rayuwa da ɗan adam ba zai rabu da su ba, da sauran ayyuka da sauran gwagwarmayar rayuwa wacce ɗan adam yake domin gina rayuwarsa, duka suna cikin dalilan da suka ɗauke hankali na tun farko. Ayyuka ba sa tafiya da ya kamata. Hakikanin gaskiya mutane suna son labaranmu na waje sosai. Mutane suna so da yawa, sukan tuntuɓe ni su ce ba sa iya bacci in su ga ban yi posting ba. Ko wanda ya ce ko yaushe ga posting ɗina ko me yake sai ya tsaya ya kalla. Idan kuma bai buɗe ba, duk abin da yake Allah Allah yake gama dan ya dawo. Ko wanda kuma ya ce yana kirtata da wasu lokuta da ya fahimci na sakin bidiyoyi ya tsaya ya kalli shirye-shiryenmu. Haka mutane da yawa suka ɗamfaru da shirye-shiryenmu, musamman waɗannan labaran na waje, zukatan mutane da yawa sun kamu da su matuƙa matuƙa sosai da sosai. Har da waɗanda ma suke kishin su kalli wani abu da ya faru a wata tashar da ba tamu ba. Duka wannan ƙarƙashin soyayyar da kuke mana ne, muna kuma godiya tare da yi muku fatan alkhairi, tare da fatan Ubangiji subhanahu ta'ala ya bar wannan ƙauna da wannan zumunci, ya haɗa fuskokinmu gabaki ɗaya a gidan aljanna. Dalilin haka yasa dole irin waɗannan shirye-shirye na waje nake so in ba su kulawa, za a riƙa samun su insha Allahu ta'ala akai-akai. Haka zalika za mu yi ƙoƙari mu faɗaɗa shirye-shiryen. Akwai shirye-shiryen da suke buƙatar fashin baƙi mai yawa, akwai wanda suke buƙatar fashin baƙi tsaka-tsaki, akwai wanda suke buƙatar takaitaccen fashin baƙi. Akwai shirye-shiryen da watakila ma za su zo ne kawai a matsayin labari ba tare da an yi wani fashin baƙi ba. Ba shakka mutane suna son labaran nan, hakan ce ta sa za mu yi ƙoƙari mu faɗaɗa ta yanda labaranmu na waje muke sa rai za su riƙa zuwa muku ba sau ɗaya ba sau biyu ba, aƙalla ba a samu da yawa ba a samu sau uku a yini. In mun samu yadda muke so ma suna iya fin haka, sai dai kamar da muka ga muku za su zo muku a bisa matakai daban-daban, wasu masu tsayi, wasu tsaka-tsaki, wasu 'yan short short haka. Ina nufin takaitattu ba wai short videos ba. Na'am, a iya saka sabon short videos ɗin idan buƙatar hakan ta taso, muna iya samun su. To amma ina nufin akwai waɗanda za su zo takaitattu ba masu tsayi ba. Misali akwai shirye-shiryen za ku iya samu na minti 2, minti 1, minti 3, 4, 5. Akwai waɗanda kuma za su iya tsayi tsaka-tsaki na zuwa minti 10, wanda za su iya tafiya 15, 17, 20, su ne suka ɗan fi tsayi. Sannan yanayi yana iya sa shirin ya haura haka ya kai minti 30 ko ba ya ɗara. Duka wannan yanayi zai iya kiran mu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu dacewa, ya sa mu cikin waɗanda suke yi domin sa, ya albarkace mu mu da ku baki ɗaya. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu kutsa cikin shirinmu game da wato yaƙin India da Pakistan. Tun bayan 'yanci da aka ba wa India da Pakistan a 1947, kaga kenan dab da za a kafa ƙasar Isra'ila bayan yaƙin duniya na uku, wanda yaƙin afuwan bayan yaƙin duniya na biyu wanda aka yi 1939, wanda ya ɗauki tsawon lokaci har zuwa 1941, Ya ta faɗaɗa har ya kai ga 1945 zuwa da shida. To bayan kaga yaƙin duniya na biyu da 'yan shekaru da basu wuce biyu ba, shekara 1 zuwa 2, aka ainihin raba Indiya. Wannan kuma yana daga cikin yanke-yanke da Turawan Yamma suka yi wa ainihin yankuna, wanda waɗannan yanke-yanken an yi su bayan mulkin mallaka mai tsayi. Misali Najeriya, Nijar, waɗanda da suna ƙasashe ɗaya, Turawan mulkin mallaka suka raba su, suka kuma yi musu mulkin mallaka. Kamar da Najeriya Birtaniya ta mallake ta, Ingila ta mallake ta, ita kuma Nijar Faransa ta mallake ta. To ita ma India, Pakistan, Ingila, wannan Ingila ita ce ta rene su. Sai dai lokacin ya bambanta, lokacin samun yancin su ya bambanta, amma duk kusan lokaci ɗaya ake cewa an musu mulkin mallaka, shine ake cewa wai an rene su. Da abin da aka ce an rena kenan haihuwarsa aka yi. A taƙaice sun rena hankalin mutane, sun samu ƙasashe da biranensu da sarakunansu na gargajiya da malamansu na addini, in ma Kiristoci ne da malamansu na Kiristoci, suna da coci-coci a yankunan da suke, yayin da wasu suke bin wasu addinai, sai su kuma Turawan suka zo sai suke cewa renansu suke yi. Duk al'umma da ta ginu da ta zama birni, tana da jami'an tsaro irin wanda take da shi, wanda ya dace da yanayinta da zamaninta, take da addinai mabambanta a cikin society na wannan al'umma, to bai kamata ka zo ka ce renon ta kai ba. To amma dai ca aka yi an rene su, tabbas reno ne in aka yi la'akari da yadda aka rusa tsare-tsaren su aka dora su akan wani tsarin. An rene su akan tsarin Bature, bayan an kashe nasu tsarin, an hana su yancin yin tsarin da suke akai, sai aka rene su akan tunani irin wanda Bature yake so. Daga nan ne aka yaye mana 'yan siyasa azzalumai waɗanda suke 'yan kama karya da kuma sojoji waɗanda suke mulkin kama karya. Duka wannan a ƙarƙashin tsarin Turawan Yamma waɗanda suka jima suna mana mulkin mallaka. Bayan yaƙin duniya na biyu aka zo aka yi rabe-raben da aka yi tsakanin ƙasashen Amurka, Rasha, Faransa, Ingila, duka dai da sauransu. Kowane yanki ya je da nasa, har da Turkiya ita ma akwai kasan da ta ɗiba. Almuhim, an kafa, an raba ƙasar India da Pakistan a 1947 bayan an ba su 'yancin kai a cikin wannan shekara a watan August. Da ba da wannan 'yancin kai kuma aka sake tada fitina tsakanin yankunan guda biyu. Dalilin kwa shine Birtaniya ta ba da dama ga ainihin wato duka ɓangarorin guda biyu, da India ɗin da Pakistan ɗin. Dukkan wasu ƙasashe da ke ƙarƙashin su za su iya shiga yankin da suka ga dama. Duk yankin da ya ga dama, in ya so koma ɓangaren wannan garuruwan, kuna iya zaɓar da kanku da zaɓin ku zama ƙarƙashin Pakistan ko da zaɓin kanku ku zama ƙarƙashin India. To akwai wani yanki da ake kira suna Jammu da Kashmir. Wannan yanki yanki ne da yake da musulmai da yawan gaske. Sai dai kuma Allah ya jarrabe su, sarkin da yake mulkar su arne ne mai bautar gumaka, mabiyin addinin Hindu, mai suna Maharaja Hari Singh. Wannan sarki nasu ba musulmi bane ba. To ta za a yi su iya ɓangarewa su dawo ɓangaren Pakistan a matsayin su na musulmai, wanda nan ne yankin musulmai? Abu ne mai matuƙar wahala. Abu ne mai matuƙar wahala. In sun ce za su yi tawaye a ƙarƙashin sa, suna da rauni, ba zai iya ba zai mulki masarauta ba za ta ba su dama na su ɓangare mata su koma ƙarƙashin Pakistan ba. Tare da cewa an ba da dama ne kamar da kuke gani, to amma ko ba zai yi su koma ba a matsayin su na ba wanda suke mulki ba. Ba su da dama komawa. To a irin wannan yanayi ne aka sami wato wata ƙungiya ta kamar 'yan gwagwarmaya da ake kira da suna Pashtun. Wayannan 'yan ƙungiya Pashtun sun taso daga arewaci na Pakistan, inda suka kutso suka shigo cikin wato wannan yanki na Kashmir da Jammu, inda suka fara mamaye yankin, suka fara ƙwace birane daga hannun sarki Maharaja. To kun ji daga inda fitinar ta faru tsakanin Indiya da Pakistan. Maharaja na mabiyin addinin Hindu ne. Indiya addinin Hindu shi ya fi rinjaye a can. Pakistan musulmai ne. Kuma mayaka daga yankin ta wanda Indiya take kallon ma farfaganda ce kawai. Pakistan tana mara waɗannan ƙungiyoyi baya, tana so ta fito ta bayan gida ne ta ce 'yan tawaye ne, amma kuma ita take ba su makamai. Haka Indiya take kallo. Kuma har yaƙin da ya faru a shekara ta 2025 ɗin nan, za mu ji da wannan idan da irin wannan salon yaƙin ya barke. Kamar da za mu zo kan gabar a yanzu insha Allahu ta'ala. Da haka Indiya ta ga abin da ya faru. Sai dai kuma ba ta da dama. Ba ta da damar da za ta ce bari ta faɗa da Pakistan kai tsaye a wannan yanayin. Don ba sojojin Pakistan ne suka shigo da kansa ba, wata ƙungiya ce ta tawaye. Sai dai ta yaƙi da su waɗannan 'yan tawaye. To a irin wannan yanayin ne shi sarki Maharaja ya garzaya ya kai kuka Indiya game da irin wannan mamaya da Pashtun suka yi masa. Sun ƙwace garuruwa da dama. To fa daga nan ne Indiya ta bujuro masa da buƙatar In har yana so ya haɗe da ita, ga takarda, ya rattaba hannu akan yarjejeniyar shiga ƙasar Indiya. Take anan ya amince ya rattaba hannu akan wannan yarjejeniya. To bayan ya rattaba hannu, shikenan yankin Kashmir Pashtun ya koma ƙarƙashin wato kamar Indiya a hukumance. Ma'ana Indiya tana da 'yanci na ta zo ta yaƙi su waɗannan 'yan tawaye, ta fatattake su kai tsaye, domin kamar ita suke yaƙa. Amma a da in ta shigo, kamar za ta shiga cikin abin da bai shafe ta bane ba. Ta dama an riga an ba da dama kowa zai shiga yankin da ya ga dama. Yanzu Kashmir da amincewar Sarki Maharaja sun koma wannan yanki. To sai dai kuma bayan ya koma, ai akwai yankunan da yana hannun Pashtun. Yaya za a yi da yankunan da suke hannun Pashtun yanzu? Su suke da iko da su. To sai India ta shigo da niyyar ta kwaci waɗannan yankuna da Pashtun suka ƙwace. Shigowar da suka yi shine zaburar da Pakistan, ita ma ta ce ba ku isa ba, India ba ki isa ba, ita ma ta kutso kai ta shigo da nata sojin domin dakatar da India daga kwatar yankunan da Pashtun ta ƙwace. Kaga kenan abun ɓoye ya fito fili. Shine wato Pakistan tana mara Pashtun baya. To fa wannan shine dalilin fara gwabzawa tun karan farko tun daga 1947 tsakanin wato ko India da ainihin tsakanin India da Pakistan. To daga nan gurin suke ta gwabzawa lokaci ba lokaci, yaƙi yake tashi yana wakana tsakanin yankunan guda biyu. Kamar da muka ce, an yi yaƙin 1965 wanda aka yaƙin Kashmir na biyu bayan na farkon. Aka zo a ƙara na 1971, wanda wannan yaƙin kuma shi ake kira suna yaƙin Bangladesh. A yaƙin Bangladesh ɗin nan, wannan yaƙin shine baya ga kafa ƙasar Bangladesh. In za ku iya tuna, a cikin jerin shirye-shiryenmu mun taɓa shiri na musamman akan dalilin kafa yankin Bangladesh. Wannan ya biyo bayan irin zaluncin da ake wa mutanen wannan yankin, wanda hakan ya bayi ga mun yi shiri akan, ko kuma ba mutanen Bangladesh ba, wani ƙauye ne a cikin India. Mutanen yankin suna fuskantar tsangwama saboda 95 cikin 100 mutanen yankin musulmai ne. Ana kashe su, ana hana su karatu, ana ta rikice-rikice a waɗannan yankuna. A wannan gari ƙaramar hukuma ce a wani state na India, ina ji Mumbai, amma ba zan iya tunawa ba. Almuhim, a lokacin mun yi tsokaci akan shirin, sai kuma muka yi tsokaci akan dalilin kafa ƙasar Bangladesh, wanda wannan yana cikin dalilai shine yaƙin Kashmir shine haifar da kafa Bangladesh ta yanke ta zama yanki mai zaman kanta, kamar da ainihin wato Pakistan take yanki mai zaman kanta, ƙasa mai zaman kanta, haka ita ma India take yanki mai zaman kanta. Wannan shine takaitaccen dalilin faɗa mai tsanani wanda ake gwabzawa tsakanin India da Pakistan lokaci bayan lokaci. Sai wasu lokutan da suke faɗa akan iyakoki, akan yi rikici akan iyakoki. To amma dai mafi yawan yaƙe-yaƙen su akan Kashmir ne, saboda kowa yana ikirarin Kashmir tasa ce. To ta yaya za a yi Kashmir ta zama mallakin India? Ta yaya za a yi Kashmir ta zama yankin Pakistan? Ba zai yi kowanne ya ikirari da iko da ɗayan ba a yanzu. Shi yasa Majalisar Ɗinkin Duniya ta kan shiga don ta sulhu tsakanin su lokaci bayan lokaci. Saboda me? Lokacin da Sarki Maharaja ya mayar da ikon ƙasarsa ƙarƙashin Indiya, ta yankuna da dama kuma na ƙarƙashin Pashtun waɗanda Pakistan ke marawa baya. To wannan ce ta sa Indiya ta tashi jibge sojojinta, ta jibge ne a yankin da Pashtun ba su ƙwace ba, inda Maharaja yake iko da su tun a wancan lokaci. Yayin da Pakistan ta zo, ita ma sai ta jibge nata sojin a yankin da Pashtun suke da iko da shi, sai ya zamanto cewa kawai an haɗe. Indiya na da nata yankin a Kashmir, yayin da ita ma Pakistan tana da nata yankin a Kashmir. To wannan shine abin da ya faru. Lokaci ba lokaci sai a samu attacking tsakanin ɓangaren guda biyu. Da yawa za ka ci an ce Pakistan sun kai hari kan sojojin India, na India sun kai a Kashmir. Yanzu kowa ya fahimci menene dalilin. Yankin da suke da iko da shi, in waɗannan suka kai suka shiga yankin, kamar sun taɓa yankin su ne, su ma sun shigo nan kamar sun taɓa nasu ne. Duk wanda ya shiga ɓangaren wani, za ga abin ya zama rikici. To abin da ya faru kenan a shekara ta 2025 ɗin nan, inda ainihin wato India ta zargi wasu 'yan tawaye, wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu sun kai hari akan sojojinta a ainihin wato ko akan sojojinta a wani a yankin da take iko da shi a Kashmir. Yankin da ita sojojinta suke, an kai hari kan dakarunta. Dalilin wannan ne yasa aka fara musayar wuta tsakaninsu, har ta kai ga an rushe kowace irin yarjejeniya ta zaman lafiya, alaƙa ta diflomasiya an lalata, wanda hakan ya jefa duniya a cikin mummunar fargaba. Kasancewar India tana da mallakin makamin nukiliya, Pakistan ma tana da shi. Kaga yaƙin zai iya zama yaƙi ne na nukiliya tsakanin me ƙasashen guda biyu. Wanda na cikin dalilai manya-manya da suka tashi hankalin duniya game da wannan yaƙi, kuma hankali ya koma kai, wanda suka ci gaba da baza yake cewa atisaye na irin tanadinsu, kowa na nuna ƙarfinsa da ikonsa.
Wanda ake jin tsoron yaƙin ka iya gawurta, kuma aka samu musayar wuta da raunatawa tsakanin sojinsu da 'yan kashe-kashe 'yan takaitattu, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙara kutsowa ta fara tsokaci tana sulhu da cewa kada kai zuciya nesa, kada a ba wa hamata iska. To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, wannan shine takaitaccen bayani game da yaƙin India da Pakistan, wanda shimfiɗar da ne na san ta baku ilimi da yawa da yawa. Wasu sun san tarihin, wasu ba su sani. Wanda bai sani ba daga yanzu zai fahimci komai, ko da ba a tashan ba ne, duk sanda mutum zai je abin da ya shafi rikicin Pakistan da India zai fahimci inda aka dosa. Wani na cikin dalilin da suka sa muka yi shimfiɗa da wannan a matsayin shiri na farko, gabanin kuma mai shiri na biyu, wanda shine karo na biyu da za mu tattauna game da yaƙin Kashmir da afwan, yaƙin India da Pakistan akan Kashmir, wanda in ka so ka iya kiransa da suna yaƙin Kashmir karo na barkatai, domin an yi shi da yawa lokaci bayan lokaci. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.